Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Maza da mata da suke ta neman haihuwa, albishirinku, albishirinku, albishirinku. Ga sirri na samun haihuwa, ga laƙani na samun haihuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji magidanci da kake ta neman haihuwa ba ka samu ba, to albishirinka, ga sirri za mu ba ku. Dukkan namiji, ka yi ƙoƙari ka ga ka yi wannan sirri da yardar Allah. Allah zai cika maka burinka, burinka zai cika, za ka samu haihuwa bi iznillahi ta'ala. Dukkan mace matar aure da kike ta neman haihuwa ba ki samu ba, to ga sirrin samun haihuwa za mu faɗa miki. Ki yi ƙoƙari ki ga kin yi wannan sirrin bi iznillahi ta'ala, burinki zai cika, za ki samu haihuwa in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 080 67 01 30 31. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun haihuwa za mu ba ku. Dukkan namiji magidanci da kake ta neman haihuwa amma ba ka samu ba, to albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin da za mu faɗa maka yanzu. In dai har ka yi shi yadda muka faɗa ma, to bi iznillahi ta'ala za ka samu haihuwa. Haka zalika ke ma mace da kike ta neman haihuwa ba ki samu ba, to in sha Allahu ki amfani da wannan sirri da za mu faɗa yanzu, bi iznillahi ta'ala za ki samu haihuwa in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin maza da yawa mun ba su kuma burinsu ya cika. Mata da yawa ma mun ba su wannan sirri kuma burinsu ya cika. Kuma shi wannan sirrin komai daɗewar aurenka da matarka, yauwa, ko da aurenka ya kai shekara 10 ko 15 ko 20 da matarka, kuna tare tsawon shekara 15 ko 10 ko 20, amma ko ɓari matarka ba ta taɓa yi ba, to ka yi amfani da wannan sirrin ka bar wa Allah ikonsa. Za ka sha mamaki bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke, tun da mijinki ya auro ki, tun shekara 1, shekara 2, shekara 5, shekara 10, shekara 15, shekara 20, amma ko ɓari ba ki taɓa yi a gidan mijinki ba, to ki amfani da wannan sirrin bi iznillahi ta'ala. Allah zai azurta ki da samun haihuwa. Allah zai azurta ki da samun juna biyu, za ki samu ciki ki haihu in sha Allahu ta'ala. Wannan sirri in dai har namiji magidanci haihuwa kake nema, yauwa, saboda wani sai ka samu namijin ne baya haihuwa. Wani wata kuma sai ka samu wata macen ne ba ta haihuwa. To wannan sirrin dukkan namiji da ka san ka auri mata ma da yawa ma, irin ka auri waccar, ka auri wannan, amma kuma a duk matan da ka aura suna tare da kai ba su taɓa samun ciki ba da kai. Amma kuma da za ka saki wata ma sai ka ga idan ta je waje ma sai ka ga in ta auri wani sai ka ga ta haihu. To ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma wata macen za ka ga ta auri wannan namijin, ta auri wancan, amma kuma ba ta haihu ba, sai ka kuma idan ta auri wani daga baya sai ka ga ta haihu. To wannan sirri dai na samun haihuwa ne.
Maza da mata kowa zai iya yin wannan sirrin domin neman haihuwa a wajen Allah. Insha Allah kuma dukkan namiji ko mace da ya amfani da wannan sirrin ya zuba wa sarautar Allah ido insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji magidanci kana so za ka yi shi don neman haihuwa, ko kuma mace ne kike so za ki yi don Allah ya ba ki haihuwa. To ko mace ko namiji, da farko shi namiji zai tanadi fararen kaya. Ita kuma mace ko da a kayanki baki da farare, za ki samu dai hijabi fari, farin hijabi za ki saka, farin hijabi lokacin da za ki. Shi kuma mace ana so ya sa riga da wando farare. To ko mace ko namiji mutum zai bari sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, ko mace ko namiji, to sai mutum ya sa kayan fararen kayan, sai mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallama, mutum sai ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Da niyyar Allah ina neman haihuwa a wajenka, Allah ka bani haihuwa, Allah ka azurta ni da samun haihuwa, Allah ka bani haihuwa, Allah ka azurta ni da samun haihuwa. Haka namiji zai faɗa, haka mace za ta faɗa. To kullum ko mace ko namiji mutum zai wuridin Rabbi la tazarni fardan 3000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo rago ko tinkiya sai a yanka, sai a yi sadaka.